Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Waigo ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba. In na tashi bacci muryanki shine karin kumallo na. Ba na aikin komai ganin ki shine abinci na. Ko a aljanna ki za ki zama zaɓina. Mata hurul ini su za su zo a bayana. Ke kwa sarauniya ce, ki za ki zo a damana. Ke kwa sarauniya ce, ki za ki zo a damana.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauƙi. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani, ka san mata da rauni, daure ka agaje ni. Na san ganinka shi ne cikar muradi. Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Safina. Safina. Haba Safina. Ya yau na ga gaba ɗaya kin canza, me yake faruwa ne?
Wallahi wani irin 'yan kama tashar nan tsautsayi na waya ya hau ni daga daren jiya zuwa yanzu, wallahi turo min saƙonni 33.
33?
33.
33.
Yanzu ma gashi wannan ma na 34 nan shi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi waye wannan?
Wallahi ban san wane ne ba.
To Safina, me zai hana ki duba saƙon shi ko sau ɗaya ne saboda ki ga da me ya zo?
Ya za a yi yanzu ya ɓata lokaci na karanta saƙon da bai da amfani da ban san wane ne ba.
To ai ya kamata ki kula shi saboda ki san me ya zo da shi, ko ba haka ba ne Safina?
Mutsiyaci ne ma wannan.
Ko dai mantuwa kika yi, mantuwan da kika saba.
Ba mantuwa ne ba, yanzu nake tunanin ma ina ya san sunana.
To ai samun ya samu namban ki ma ballantana sunanki. Sunanki zai iya yiwuwa ko ta turo kwala ya samu ai ko?
To shi kenan zan duba amma fa kin san me? Wallahi ba na son na karanta saƙon kuma ya zo ya ɓata min rai, raina gaba ɗaya ya ɓata shi ya saka.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Wai me yake faruwa ne? Naga kin shigo ranki a ɓace.
Boyayyen masoyi.
Ba komai, mama.
Ba komai? To shikenan, ba komai. Ki je ki sallah, ga abincin ki can a kicin.
Boyayyen masoyi. Boyayyen masoyi. Boyayyen masoyi. Boyayyen masoyi.
Gaye zan ce ko kuma ɗan Alhaji. Me kake buƙata? Oh, ko ni kake buƙata ne? Oh, sorry. Hi Gaye. Suna na Salma, haɗaɗɗiyar cika kuma 'yar ƙwalisa. In zauna ko in yi gaba? Na haɗu fa, duk maza roshin suke a kaina. Haɗuwarka da ajinka shi ya kawo ni zuwa gare ka. Kakka dizga ni, duk gurin nan kallon mu suke yi. Allah ya wadaran naka ya lalace. Sai magana nake yayi mun banza, watakila ma kurma ne, aikin banza aikin wofi.
Eh, ɓoyayyen masoyi, wai yaushe ne zai fito fili? Idan ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita. Ashe ƙauna tsiro take ta yarsa can a ƙasan zuci, In an yo rashin sa a sai wata ran ta saka ka yunƙunci, farin cikin da ke ruhi inda ya ka same shi ka dace. Ranar ganin masoyi zuciya za ta samu sassauci. Labarin zukata a fuska ake kalla a fuskanta. Rashin ganin masoyi yake saka zuciya ta yi ta ɗimauta. Wanda ya furta soyayya in an maida masa ya huta. Ɓoyayyen masoyi wai yaushe ne zai fito fili? Soyayya da naci ba ta ficewa ita da sauƙi. Idanu ba su yin bacci inda soyayya su kai shauƙi. Numfashin masoyi ya ishi mai soyayya ta mamaki. So a cikin zukata in yi tasiri akwai ƙuna. Ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi,
So shauƙin zuci ne, kuma li'irabi ne da nake jin sa a kullum da kowace rana. So yana kama da kyakkyawan murmushi, a wani lokacin tamkar waƙa yake mai ratsa zuciya da tsuma ƙwaƙwalwa.
ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi.
Sanki ya mayar da ni ƙaƙƙarfa, ya sa ina jin sonki a dukkanin zuciyata da jikina da kuma ruhina.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Ba zan gushe ba sai na sanar da ke ina ƙaunarki kamar yadda sonki yake a cikin raina. Kamar yadda bana iyawa da kaina tun kamun idanuwana su haɗu da jinki.
Safina kenan. Abin naki yana ƙara bani mamaki sosai sosai. Ƙiri-ƙiri, saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar baƙon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba ballantana ma ki gan shi. Amma gaba ɗaya saƙo gaba ɗaya ya gama mamaye miki zuciya. Kin rikici akan soyayyar shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
To me zai hana ki nemi ku haɗu kawai?
Kai, kamar kin shiga zuciyata abin da nake tunani kamar na rubuta mishi. Yau. Ya ce za mu haɗu ranar Lahadi a White Park.
Ban gane za ku haɗu ba. Ku rasa inda za ku haɗu sai a makaranta, me zai hana ba zai je gidanku ba?
To, kika sani ko dan ban bashi damar ya zo ya same ni a gida ba ne?
To ni dai ina ƙara ja miki kunne, kin san dai abin ana buƙatan taka tsantsan ko?
Haka ne, kin san rayuwa dole abin da kake tunani ba shine yake zuwan maka.
Haka ne. Yanzu fa zuwa zaki ko?
Zuwa zan yi mana, me zai hana ni wanda na daɗe ina so mu haɗu, yanzu gashi ya bani damar mu haɗu zan je.
Lallai Safina abin naki babba ne. Allah ya tsare.
Amin ya Allah.
Kin bikin cinye mana biskit.
Wannan wace irin kwalliya ce kike yi? Ban taɓa gani za ki makaranta kin wannan kwalliya ba, ko dai gidan biki za ki?
Ai kuwa dai makaranta za ni. Kawai dai yau na yi sha'awar mai ɗan ɗasa ado.
To ko dai an samo min sarki ne a makaranta?
Ai da na samu ke ce wacce za ki fara sani.
Gaskiya ne, kuma kin samu ba laifi ba ne, tunda yanzu dab kike da gama makaranta. Ya kamata ki fito da mijin maki aure ni ma in huta.
To shi kenan mama kike min addu'a Allah ya bani miji na gari.
Na nan ina addu'a Allah ya baki miji na gari.
Amin.
Kuma yau fa kamar ba makaranta ba sai.
Eh, ai zan karɓo timetable kuma akwai malamin da yake so ya covering shine sai ya ce kowa sai ya zo makaranta yau.
To shi kenan. Allah ya tsare.
Boyayyen masoyi, wai yaushe ne zai fito fili? Idan ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita. Ashe ƙauna tsiro take ta yarsa can a ƙasan zuci, in an yi rashin sa a sai wata ran ta saka ka yunƙunci. Farin cikin da ke ruhi inda ya ka same shi ka dace, ranar ganin masoyi zuciya za ta samu sassauci. Labarin zukata a fuska ake kalla a fuskanta, rashin ganin masoyi yake saka zuciya ta yi ta ɗimauta. Wanda ya furta soyayya in an maida masa ya huta. Ɓoyayyen masoyi wai yaushe ne zai fito fili? Soyayya da naci ba ta ficewa ita da sauƙi, idanu ba su yin bacci inda soyayya su kai shauƙi. Numfashin masoyi ya ishi mai soyayya ta mamaki, so a cikin zukata
Assalamu alaikum. Baiwan Allah, da alama wani kike nema kuma bai zo ba ko?
Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
Me kike nufi?
Ba abin da nake nufi, ka je ka yi damuwa ka nima ne tawa.
Taki ce na ganta a fili sai sana ta son zuwan taimaka.
To kuma shine sai aka ce maka kowa sai ya fita daga cikin damuwa?
A wace damuwa nake?
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Waigo ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba. In na tashi bacci muryanki shine karin kumallo na. Ba na aikin komai ganin ki shine abinci na. Ko a aljanna ke za ki zama zaɓina. Mata hurul ini su za su zo a bayana. Ke kwa sarauniya ce, ke za ki zo a damana. Ke kwa sarauniya ce, ke za ki zo a damana.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauƙi. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani, ka san mata da rauni, daure ka agaje ni. Na san ganinka shi ne cikar muradi. Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Ni da ke ce za na zauna, ke za ki zamto uwar gidana. Wanda zai raba ni da ke, za ya kasa bacci, ko ba takobi za na sanya mashi. Ni zan iya komai akan ki ina da kishi.
Ke ce sarauniyata, cikar farin cikina.
Eh, mai yasa masoyi kake azabtar da ni a kullum? In na so ganin ka baka zuwa, bakin ciki ka sami. Rayuwa akwai buri, waye zai cika min? In ban ganka ba mutuwa dole za ta cin min. Ka daure na ganka ko da so ɗaya ne za ka zo min. Ka daure na ganka ko da so ɗaya ne za ka zo min.
Waigo ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi.
Abin da nake tsammani shine yake baki je makaranta ba. In ko kin je makaranta, to zuwa ne wannan na musamman ko kuma haɗuwa ta musamman.
Ba komai mama. Wai to me kike nufi?
A matsayina na mahaifiyarki kuma wacce muke tare da ke a cikin gidan nan, bai kamata a ce kin ɓoye min komai ba. Ko me yake faruwa ya kamata in sani. Amma in kin ce ba za ki gaya min ba shikenan sai in haƙura. Idan ta yi wari na ji.
Haka ne gaskiya mun fara magana da wani saurayi mun yi da shi. Sai dai kuma.
Sai dai kuma me?
Sai dai kuma ba mu taɓa haɗuwa ba, amma dai muna saƙo da shi kuma muna waya. Ina son shi yana so na. Mama, duba-duba me kike yi?
Hmm? Ina dubawa ne littafin da ke gama karanta min na soyayya. Don wannan labarin ya kama da hikayar soyayya irin ta 'ya'yan zamani.
Wannan ba littafi ba ne, zahiri ne. Muna waya ma da shi, yau dama muka yi za mu haɗu da shi kuma Allah bai yi ba.
Lalle 'ya'yan zamani kun iya mafarki. Mafarkin ma kuma a farke. To in ba mafarki a farke ba kin taɓa ji tun da kike a duniya? An taɓa soyayya da mutumin da baka san shi ba bai san ka ba? Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Mutum ne mama.
To, abin da zan gaya miki, wannan wasan da kike, ki ajiye shi. Saboda lokacin aurenki idan ya yi, abbanki ba zai taɓa ƙara miki lokaci ba. In kin fito da miji, mu aurar da ke. In baki fito da miji ba, ya ɗauki duk wanda yake so ya aurar da ke. Saboda haka gwanda ma an gaya miki ki san abin da kike ciki.
Insha Allah ma hakan ba za ta faru ba.
To, ni dai na faɗa miki kin ji dai abin da na gaya. Allah ya kawo.
Hello?
Ina so ki sani zuciyata ta raunana wajen yadda zan yi amfani da kalaman da zan baki haƙuri. Amma ina so ki sani mai haƙuri baya taɓa rasa riba a rayuwarsa. Ina ƙara mai baki haƙuri a kan rashin haɗuwar mu da ba mu yi da ke ba. Tabbas ina so ki sani za mu haɗu nan gaba.
Yaushe ne nan gaba? Ni fa ina tsoron na mallaka wa zuciyata abin da ban san shi ba.
Ko kaɗan. Ina so ki sani wannan dahir kika mallaka a rayuwarki. Ba za ki taɓa yin nadama ba in dai har kika yi hakan.
Ni ma ina fatan haka.
Hakan ne ma nake fata a gare ki. Ki tsamayi wannan farin watan naki wanda zai ƙara haskaka miki fuskarki da kuma zuciyarki.
To, na gode.
Wai yaushe ne zai fito fili idan ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita. Ashe ƙauna tsiro take ta yarsa can a ƙasan zuci.
In an yi rashin sa a sai wata ran ta saka ka yin kunci, farin cikin da ke ruhi inda ya ka same shi ka dace. Ranar ganin masoyi zuciya za ta samu sassauci. Labarin zukata a fuska ake kalla a fuskanta. Rashin ganin masoyi yake saka zuciya ta yi ta ɗimauta. Wanda ya furta soyayya in an maida
Safina, dama saƙo ne mahaifinki ya ce in gaya miki. Kina da wanda kike so, ki fito da shi, mu maki aure, ke ma ki huta, ki tafi gidan mijinki. Ko?
Ai ko dai mama nesa ta zo kusa. Tunda na samu wanda nake so.
Kai madalla, ma Safiya ba ki da kunya. Ki kalli idona ki ce wai kin samu wanda kike so. Ka 'ya'yan zamani. Sai a hankali, a ina yake?
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne.
A'a. Kun haɗu ne?
Har yanzu dai ba mu haɗu ba.
Gaskiya Safina ki canja tunani. Wani irin abu ne wannan? Za ki kama gaibu. Wannan ba magana ba ce ba. Ya za ki hau kan abin da ba shi? To wannan ba magana ba ce, ki canja tunani gaskiya.
Ɓoyayyen masoyi, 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 yaushe so zai bayyana in ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita.
Duk da so aljani ne da kan iya ratsa cikin mutane, ya shiga cikin mutane ya kutsa ya je ya yaye maka suturarka, ya shiga cikin zuciyar wanda yake so. Amma na yi mamakin yadda aka kika faɗa cikin soyayyar wanda da baki taɓa gani ba, baki ma san shi ba.
Ƙwarai kuwa, ni ma mamakin da nake yi kenan.
Mamaki? Tunani? Tabbas lallai kuwa kina cikin matsala, banda mamaki ma har da tunani.
In ba wannan ba ma Fadila. A gida ne an ce tun da karatu ya zo ƙarshe, in fito da miji.
Da alamu ai na san boyayyen masoyi zaki fito da shi ko?
Sosai ma.
Wani tunani na yi yanzu yanzu ne. A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min, zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi. Sai dai idan gangar jikina ta guje shi sabida kula da lafiyarta.
To shikenan, ki kira shi ki gaya mai halin da ake ciki.
Abin da zan yi kenan, amma bari mu fito daga class zan kirawo shi.
Kin ga lokaci ya ƙure.
Waigo ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Mama dan Allah ku ƙara haƙuri, ya ce in ƙara mishi lokaci kaɗan zai zo insha Allah.
Kai, amma ni wannan al'amari na yarinyar nan daban dariya yake wallahi. Ke, wannan abin naki sai ka ce mafarki? Da Allah ki maimaita mun don in tabbatar da cewa da ni da ke duk ba mafarki muke ba. Ina ake wannan irin soyayya? Ki ce kina son mutum ba tare da kin san wane ne shi ba.
Akwai wanda nake matuƙar so, yana so na ina son shi, mun shaƙu da shi, sai dai
Sai dai me?
ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
To yanzu ke dan Allah dan Annabi in banda abinki, ki riƙa soyayya da abin da baki sani ba. Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne. Eh?
Haka ne ma nake tsammani.
To, yau dai in faɗi sunan naki Safina. Ai ya kamata ki gaya min ko wane ne wannan.
Mama dan Allah ku yi haƙuri ku ƙara min lokaci.
To ai lokaci har yanzu a cikinsa kike. Illa iyaka dai kawai idan na ga zaki ɓata min lokaci, ina tabbatar miki da cewar zan miki zaɓi ne da kaina zan ɗauko wanda zan baki shi.
Insha Allahu ma hakan ba ta faru ba.
To, Allah ya sa. Tashi ki.
Ɓoyayyen masoyi yaushe so zai bayyana In ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita.
Ni ma abin da nake faɗa. Kin taɓa ganin soyayya baka san mutum ba?
Safina. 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 Haba Safina. Kada ki dawamar da kanki cikin tunani mana Safina. Ki fara rainon zuciyanki, sa ma zuciyanki ruwan sanyi Safina. Duk da na san abin da yake damun ki.
Haka ne, sai dai ki taya ni da addu'a. Amma lokacin da iyayena suka iban min ya ƙare. Ni kaina na san sun yi min uzuri. Sai dai shi kuma kullum cewa yake in ƙara haƙuri. Gashi zuciyata kullum samawa soyayyar shi masauƙi take. Yanzu Fadila ya zan yi? Na fara ɗaukan zafi.
Abin da na gaya miki shi zaki yi. Ki ƙara haƙuri, ki fara tarairayan zuciyanki ta yi sanyi. Idan ya zo, kin ga ya same ki a daidai. Idan kuma bai zo ba, sai na shi kenan zuciyanki ta yi sanyi, ko ba haka ba ne?
Haka ne, na gode ƙawata.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauƙi. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani, ka san mata da rauni, daure ka agaje ni. Na san ganinka shi ne cikar muradi. Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Yawwa, mota.
Dadi barka.
Dawo.
Na dawo.
Na tambaya ai da safe sai take ce mun har kin fita kin tafi makaranta. A sha nan da sati 2 mai zuwa. Ƙarshen wannan watan kenan. Kina ji na?
Eh.
Shine lokacin da na ɗaukan miki na ƙarshe akan ki fito da wannan ɓoyayyen masoyin naki. Idan kuma har baki fito da shi ba, to ranar 1 ga wata akwai yaro Adamu, kin san shi zai zo. Domin ni na gaji da wannan zancen naku. Don haka 1 ga wata idan Adamu ya zo sai ku fita daga batun wannan ɓoyayyen masoyin naki.
Boyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi,
Kin yi shiru baki ce komai ba.
Tom Daddy, Allah ya kai mu.
ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi, yaushe so zai bayyana?
Amin, Allah ya miki albarka. In kin shiga kira mun babanki.
In ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita.
Wa'adin da iyayena suka iban min ya ƙare. Ya Allah ina roƙonka, ka kawo min dinɗina. Allah ka sanyaya min zuciyata, ka zaɓa min mafi alkhairi, ka haskaka min rayuwata.
Ina fatan zuciyar masoyiyata za ta haskaka saboda jin daɗin wannan daddaɗan sautin. Idan hakan ya faru, zan kasance a cikin farin ciki na wannan farin cikin da na kasance a ciki. Idan hakan ya faru, zan ƙara farin ciki akan farin cikin da nake ciki yanzu.
Eh, ɓoyayyen masoyi, Wai yaushe ne zai fito fili idan ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita. Ashe ƙauna tsiro take ta yarsa can a ƙasan zuci, in an yi rashin sa a sai wata ran ta saka ka yunƙunci. Farin cikin da ke ruyi inda ya ka same shi ka dace, ranar ganin masoyi zuciya za ta samu sassauci. Labarin zukata a fuska ake kalla a fuskanta, rashin ganin masoyi yake saka zuciya ta yi ta ɗimauta. Wanda ya furta soyayya in an maida masa ya huta, ɓoyayyen masoyi wai yaushe ne zai fito fili. Soyayya da naci ba ta ficewa ita da sauƙi, idanu ba su yin bacci inda soyayya su kai shauƙi, numfashin masoyi ya.
Fadila.
Na'am Safina.
Ruwa yana so ya ƙare wa ɗan kada.
To ai ko yanzu ne ma ruwa zai ƙara malalowa cikin kogin, saboda ya samu damar yin ambaliya a cikin ruwan, ya samu damar yin wanka da kyau.
Daman ke na riga da na fuskance ki ba san soyayya ta kike yi da dai ba.
Ta yaya za a yi na goyi bayan ki yi soyayya da ɓoyayyen masoyi, masoyin da baki san shi ba, masoyin da baki taɓa ganin shi ba, ido ba zai iya nuna shi ya ce gashi nan ba, sai dai wasu baƙaƙen kalamansa na soyayya da yake tura miki. Safina, ina so in baki shawara, ki nutsu ki san abin da kike yi Safina. Mutumin nan baki sani ba, aljani ne, iska ne, dujal ne, ido bai taɓa ganin sa ba Safina, amma kin maƙale masa. Safina, to ki nutsu, ki zaɓan mawa rayuwarki, ki tsaya, ki cire ma rayuwarki baɗini da zahiri. Ina gaya miki, idan ba haka ba kuma za ki je ki jefa rayuwar cikin baɗin baɗi.
Amma ki sani ba zan daina son shi ba. Son shi ma yanzu na fara.
Ba cewa ne ki cire shi ba, jingine shi na ciki, saboda ki zaɓan mawa kanki zahirin da iyayenki suka zaɓan miki.
To ba zan iya ba.
To ai dole, dole ki yi abin da aka ci.
To waye zai sa ni dole?
A'a. Iyayenki mana, sannan kuma da zuciyarki, saboda kin fi kowa sanin cewa iyayenki sun fi son ki fiye da kowa a duniyan nan. Ita kuma zuciyarki za ta ɗora ki ne akan abubuwan da ba haka ba. Don haka dole ki sarrafa ta, ki bi ta ta yadda ya kamata, ki nuna mata cewa abin ba take ƙoƙarin koya miki ba haka ba ne.
To shikenan na ji.
Kin ganni nan. Na bar ki lafiya, sannan kuma cikin ƙoshin lafiya da salama. Ki huta.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Oga yau fa wanda ake jira shi yake jira. Dan na san wata 'yar bebi kake jira ta nuna.
Kai, papa. Ka san me kake faɗa ko?
Sorry sir.
Ki ji ni nan Safina, magana nake miki. Haba Safina, ba mu fara haka fa da ke fa. Ha? Mu ba so muke mu aura miki wai wanda ba kya so ba. Ba kuma so muke mu maki auren dole ba. Shi wanda kike son ina yake? Abin da babu? An taɓa aure da gaibu?
Ya ce fa a ƙara mishi lokaci.
A ƙara mai lokaci. Kullum haka yake faɗa, ke kanki ma baki san shi ba. Baki san kalarsa ba ballantana mu. Sai mu ta zama muna jiran gaibu mutumin da ba shi a ce wai shi za a yi ta jira, ga zahiri Allah ya bayyana mana shi. Haba Safina, ba mu taɓa haka fa da ke ba, ko dai ba ke ba ce ba. Ba mu ko taɓa haka ba fa. Yanzu mahaifinki in ya ji wannan zai ji daɗi? Yaron nan fa biyayya fa ya bi, ya ansa kiran mahaifinki tun daga wani gari ya tako ya zo.
Ke ya kamata a ce kin mai biyayyan fiye da shi tunda ke ya haifa. Amma shi ya zo ke ki ce ba za ki fita ba? Kin mai adalci, kin wa kanki adalci? Haba Safina, ba mu san ki da irin wannan halin ba. Ki tashi, maza ki je ki wanke fuskarki, ki daina kukan nan. Ki shirya ki sa kayanki mai kyau ki je ki same shi. Maza ki je, kin ji Safina na? Haba, ai ban san ki da haka ba, ban san ki da bijirewa ba. Yawwa, Allah ya maki albarka. Je ki wanke fuskarki kan ma ya ga kina kuka. Ina za mu kama gani ga zahiri ya fi
Wannan ƙarya kuwa ce daidai kudu. ‘Yan mata, dan Allah dan annabi ki soye min hira mayau.
Kai,
Soyi.
wuce ka tafi ka ba mu guri.
Allah ina ɗauka bugun Misira ce da na ganta tas ɗin nan Alƙur'an. Ni ma da haka nake.
‘Yan mata, kawai sai kika ga baƙi daga sama ko? To baƙin alkhairi ne. Ah, zuwa na yi domin mu yi magana, an turo ni ne in ganki. In ganki mu fahimci juna tsakanina da ke. Na tabbata duk abin da na zo miki da shi ba za ki yi musu hakan ba.
Safina, kin san kuwa ni gaba ɗaya wa'annan courses ɗin babu wanda nake tunanin zai bani wahala. A daman Dr. Alu ne kawai. Amma gaba ɗayansu kwaf ɗaya zan musu ki na kwashe su.
Ni ko na tsaya sai jan ƙafa nake yi, ko dan waɗannan abubuwan da suke faruwa da ni shi ya saka.
Haba, ai ke ki tsaya wasa, wallahi tallahi ki nutsu ma kin tsakanki in zaki. Saboda kake je ki biyu babu.
Insha Allah ma hakan ba za ta faru ba.
To Allah ya sa.
Ni fa na ji kamar an min message.
To sarkin soyayya. Da alama na ga kin fara tausasa zuciyarki fa.
To ya zan yi zuciyar da ake so a fi ƙarfinta?
A'a a'a, kar ki ga wannan magana. Zuciyar take a jikinki, ta yaya za a yi ki ce zuciyarki ta fi ƙarfinki? Ke dai baki san yadda zaki control ɗinta ba ne.
Ke dai mu ci gaba da maganar jarabawan nan. Ni yau kuke tsare-tsaren group discussion ɗin. Ni kin san course ɗin da ya fi bani wahala? Course ɗin S2 ɗin nan.
Ba zan gaya miki komai ba sai kin jero min zafafan kalaman soyayya tukuna.
To kin ce za ki zo, kuma jiya ne ta jiran ki ban ganki ba. Gaskiya ya kamata ki cika alkawari ki zo, ina neman ki da labarai masu daɗi. Ina jiran ki sai kin zo.
Mama, kullum da safe ina jin ki kina motsa jiki, ni kin bar ni ba na yi.
To ba sai ki ta baccin ba. Ai kya tsofe da wuri koko. Motsa jikin nan ai jin daɗin rayuwar jiki ce. Eh, ba ma wannan ba. Waya labarin sojan ki ne. Na ga yayi wajen zuwa 3 zuwa 4. Ban ji kin ce mana komai ba.
To ai mama, na ba ku wuƙa da nama.
Kin ba mu wuƙa da nama? To ai baki ce mu yanka ba.
To yanzu na ce ku yanka.
To shi kenan, yanzu kina nufin dai kin amince da shi.
Eh.
To shi kenan. Abban kina dawowa zan ba shi wannan labari. Na kuma san zai yi murna, zai shi maki albarka.
Wai ni ko mama, a ina daɗi ya san Captain Adam ai ya haɗa ni da shi?
Fa. Ba komai, wannan mai sauƙi ne. Zai baki labarin wata rana. Ki shiga, akwai kayana a ciki. Da aka kawo su na wanke, ki jujjura min su cikin nan. Na yi farin ciki.
Amarsu da ango.
Yau ga su Safina a ɗaki.
Wallahi Allah ya kawo lokacin.
Sun fiye da kai.
To mu ma dai Allah ya kara nan.
Amin.
Kai, idan amarya uga kake sa kafa.
A'a. Ko kuma aka kuka shigo mana ɗakin?
Kawai kun faɗo ma mutane ba sallama.
A'a. To ai sai ku tashi ku tafi. Za mu rako mai ɗaki ɗakin sa.
Ku dakata, ku dakata ku ji. Wa'annan mutanen ba su san me ke faruwa saboda kin san sojoji ne.
To ai kuwa yanzu za su sani, muna nan muna jiran siyan kuɗin siyan baki ne. Zaman jiran da muke muku kenan.
Shine zance.
Siyan baki, siyan baki kuma wani iri?
Siyan baki kuwa.
A fita a je ina?
Ku fita mu je ina.
Ba ku ba da kuɗin siyan
Ba ba da kuɗin ba? Ina.
Kuna nufin sai mun ba ku kuɗi sannan za mu ga fuskar ta?
A'a, sosai.
Sosai ma, shi yasa muka zauna.
Shi yasa muka zauna.
Ta?
Wannan ban san aikin soja ba ne.
A'a, ba ku. Ku zo mu je. Kun ga, ku zo mu je, ni na sai bakin zan biya.
In fa muka tafi ba a ba mu ba za mu dawo.
Dawowa dole.
Wallahi kwana a gidan nan
ya In dai ba a ba da wannan kuɗin ba dole.
Kwana a Kar a je a yi mana wayo.
Ku zo mu je, za a ba ku. An gama ai. Baki kuma har hanci ma sai mu siya.
To ai yayi kyau. Mu dai mu je dai, idan dai ba a ba mu ba dawowa za yi.
Sweetheart, na ga sai kallo na kake yi kamar yau ka taɓa gani na.
Ai wato ji nake kamar in haɗe ki saboda tsabar ƙaunar ki da nake yi. Wai dama ashe haka aure yake da daɗi, aka bar mu kawai muna ta zirga-zirga a cikin daji tsakanin rayuwa da mutuwa.
To, ai ni ma farin shiga ce a auren, sai yanzu na san mene aure.
To Allah ya bar ƙauna. Kika ce gobe kuna da jarrabawa ko?
Eh.
Yawwa, to idan kika shirya ni zan ɗauke ki da kaina in kai ki ki jarrabawan ɗauko ki in dawo da ki saboda ba na so kina yin nisa da ni.
Ai kar ka damu, ni da kaina nake hawa a daidaita sahu. Kai ma na ga kana fama da tarin aiki, gwanda in baka ka rage.
To ai duk da aiki ne, ai kulawa da ke na da muhimmanci.
Wai kuwa sweetheart, ni na ga tarin takardu a ɗakin ka. Ni fa na zata soja sai dai kawai ya ɗau bindiga ya ratsa jeji.
Haka mutane suke tunani, amma ba haka ba ne. Yanzu dai bari idan Allah ya sa muka gama cin amarci na gama hutuna, in muka koma Kaduna bariki za ki ga yadda aikin soja yake.
To Allah ya kai mu.
Eh, amin amin. Da Allah da Annabi ki kula da kanki sosai. Saboda ni ban sani ba ashe dai ina da kishi sosai. Sai yanzu na sani da na ji ina kishin ki saboda ba na son ga abin da zai taɓa ki ko kaɗan.
Ai dole na in kiyaye saboda kar na zo na yi laifi a zo a yi ta bol da ni.
Amma zai bol da ke ta a kin ƙarfin nan ai. Ke Ko ƙuda ne na ga zai sauka a kanki, idan da hali zan yi ƙoƙari in ga na murƙushe shi. Sannan ni kuma da kaina in taɓa ki.
Ɓoyayyen masoyi,
Ni za a ciwo amana? Tina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki ba ruwa da shi. Ina son ki kuma ba zan taɓa rabuwa da ke ba wallahi. Ko kin yi aure.
ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Shin ina soyayyar da kake faɗa? Ina ƙaunar da kake faɗa? Ina begen da kake cewa na ci amanarsu? Kana faɗan abubuwan da babu su a zahiri. To ta ina zan aikata musu laifin da kake ikirarin na yi musu? Ina faɗan zahiri ne a maimakon kai da kake faɗan abubuwan da babu su. Ban san ka ba. Ban san soyayyar da kake ikirari da ita ba. Malam, kar ka sake kirar wayata, don ni yanzu mata aure ce. Wannan kai ta shafa.
Juyo ki ganni ba gani ba.
Aminu wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yauwa, sannu da zuwa. Eh? A'a. Ya aiki ka kira wata mara girki ne?
Ai, 'yar aikin kenan, ni ne 'yar aikin. Duk abin da kika gani a nan, ni na girka shi. Hatta waɗannan da kike gani su ma ɗin dai kawai dai bayar da zan yi ne, in ba aka wasu ma ɗin ai da na girka su.
Oh, daman soja iya girki?
Ah. Wato mutane suna kallon soja kamar bai iya girki ba ko kuma bai iya wasu abubuwan ba. To soja da kike gani shi ne ma ya fi kowa iya girki. Soja ya iya girki sosai da kuma harkoki na addini da harkoki na rayuwa na yau da kullum. Saboda sojan da yake cikin daji shi ya fi kowa kusanci da Ubangiji, saboda me rayuwar shi tana nan ko yau ko gobe mutuwa zai iya zuwa masa. To kin ga ko ai ya fi kowa kusanci da Ubangiji. Sannan al'amura na rayuwa ma haka. Ai wato na iya girki sosai ba, saboda wani girkin idan na miki kika ci sai dai ki ji shi ra. Na gaya miki.
Ga zahiri nan ma na gani. Dai Allah ya maka albarka.
Amma kaman akwai abin da ke damun ki ne ko ya ne?
A'a, kawai dai gajiyar jarabawa ce da yunwa, kuma ina ta sauri in zo in dafa mana ko emtin abinci ne mu ci. Amma gashi yanzu ina cikin nishaɗi, ga na zo na tarar da abinci.
Ai na gama ai. Aikin gama ya gama.
To ai na ji daɗi.
Zauna in zuba miki kici. Wai zaman kike dama?
Sannunki da zuwa, ranki daɗe.
Yawa sannu.
Dama oga ya bada umarni, ya ce daga yau kake sake fita in ba tare da ni ba, saboda wannan tsinannen yaro da yake bibiyar ki.
Ok, ni ma ɗazun nan da safe ya faɗa min. To shikenan.
Me yake faruwa?
Ai shi ne yanzu ya bani kuɗin nan.
Shi ya baki kuɗin nan? Ya tafi, amma zai dawo hannu. Za mu kama shi.
Duk inda na sai ya bi ni. Ni tsoro nake ji ma kai ya cutar da ni.
Cutarwa kuma na nawa? Ai ya riga ya cutar da ke ai. Wannan abin da yake a gare ki, ai shi ma cutarwar ce.
Shi ne ma yake kira.
Ɗauki, amma kada ki nuna mishi muna tare.
Saboda daraja da girman soyayya da nake yi miki, zan yi miki wata alfarma guda ɗaya. Idan kina so in ƙyale ki sai mun haɗu da ke a park.
Me yasa za mu haɗu?
Akwai maganar da nake so in gaya miki, ita ce kawai za ta sanyaya zuciyata in ɗaga miki ƙafa, in fasa tarwatsa rayuwar aurenki.
Sabida me?
Idan muka haɗu ɗin za ki ji, so nake in ji kin amince ko ba za ki amince ba.
Na amince.
Good, za mu haɗu a gobe da misalin ƙarfe 2 na rana a park ɗin. Amma ki sani ke kaɗai za ki zo. Idan ba haka ba, duk abin da ya biyo baya ke kika siya da kanki. Kuma na san ba ke kaɗai kike jin wannan maganar ba. To kuwa waye ya sani bana tsoronsa, ba soja ba ko bariki ne.
To ba ka gani shi ne ya turo min saƙo.
Ki shirya, tunda kin kasa zuwa inda na ce ki zo mu haɗu ke kaɗai. Ina so ki shirya yau zan zo har cikin gidan naki da misalin ƙarfe 2 na rana. Zan zo in gaya miki abin da nake so in gaya miki.
Eh, ɓoyayyen masoyi, wai yaushe ne zai fito fili?
Idan ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita. Ashe ƙauna tsiro take ta yarsa can a ƙasan zuci. In an yi rashin sa a sai wata ran ta saka ka yunƙunci. Farin cikin da ke ruhi inda ya ka same shi ka dace. Ranar ganin masoyi zuciya za ta samu sassauci. Labarin zukata a fuska ake kalla a fuskanta. Rashin ganin masoyi yake saka zuciya ta yi ta ɗimauta. Wanda ya furta soyayya in an maida masa ya huta. Ɓoyayyen masoyi wai yaushe ne zai fito fili? Soyayya da naci ba ta ficewa ita da sauƙi. Idanu ba su yin bacci inda soyayya su kai shauƙi.
Ke, shagya. Ba ki ganin waya na ne?
Numfashin masoyi ya ishi mai soyayya ta mamaki.
Na gode.
So a cikin zukata in yi tasiri akwai ƙuna. Ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi,
Yallaɓai. Ya ake ciki, an same shi?
Kaga wani shegiya ya zo ya yi yadda min da waya yanzu yanzu.
A'a.
ɓoyayyen masoyi,
To ya ake ciki?
Yana nan gurin.
ɓoyayyen masoyi,
Yana nan.
To ku ai ya kamata mu duduba shi.
Mu ta can, mu ta can mu duba. Mu ta can.
To ka bi ta nan, bari mu bi ta nan ɗin.
ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen masoyi, ɓoyayyen
A kana jina abin da zai faru? Ka jira ni a Zaria, ina zuwa kawai zan ɗauke ka sai mu wuce. Daidai flyover.
ɓoyayyen masoyi, yaushe so zai bayyana?
Eh.
In ƙauna ta kafu a zuciya san ba ta fita.
Ya dai? Me yake damunki ne?
Ba komai.
Ah, tafiya ne zan yi. Ina da urgent call daga jaji.
Alhamdulillah, dama wannan ranar nake ta jira. Tare za mu tafi ko?
A'a, ni kaɗai zan tafi, daga ni sai John da Papa. So ba daɗewa za mu yi ba, ai gobe za mu dawo.
Ni dai gaskiya tsoro nake ji kar ya zo kuma ba ka nan ya cutar da ni.
Shiga.
An shiga uku. Ai ya riga mu zuwa kenan. Sweetheart.
Ya. Me faru? To,
Shi ne ma yake kira.
daga mu ci.
Ina so ki sani ba za ki taɓa rayuwa da wani ba sai ni. Ba za ki rayu da wani ba sai ni. Ki sani idan ku sammako kuka yi, to ni a tafe na kwana. Kuma wanda ya riga ka bacci dole sai ya riga ka tashi. Na rantse da Allah, ko lahira kika shiga sai kin ganni a gefenki. Kuma ke da jin daɗin rayuwa har sai kin dawo gare ni.
To, ta ina? Ta ina?
Ni dai ina neman wata alfarma.
Ta me?
Ni dai ka daina sawa a kama, kawai ka kama shi da hannu.
Safina. Safina, magana nake miki. Safina. Wani ya kira miki ne?
Ina jin ka.
Ina abinci na?
Ban girka ba.
Baki ba.
Eh.
To me zan ci?
Oho ma kai ta shafa.
Ke?
Ni kike gaya ma wannan magana?
To kai waye? Na faɗa.
Okay.
Kin gane ni?
Ƙwarai kuwa. Boyayyen masoyi ko?
To yau ya bayyana.
Boyayyen masoyi, yaushe so zai bayyana.
Dama ina so in sanar da ke cewa babu wani masoyin ki kaf faɗin duniyar nan idan ba ni ba. Dukansu ba ƙaunar ki suke ba. Sha'awar ki kawai suke. Ni kaɗai ne masoyin ki na gaskiya da gaskiya. Kin tabbatar da haka?
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
To ina so ki sanar da ni a yau wane ne masoyin naki na gaskiya?
Gashi nan a bayanka.
To ƙawata, gashi ai na kawo miki ziyara. Kin ganki nan, kin fi kowace mace kyau yanzu. Amma lokacin da nake miki magana daure ki aure shi, daure ki ina. Hadda ciwon, kin tuna maganar da
Wace magana?
Kin manta lokacin da nake gaya miki ki manta da din? Amma kin ƙi, kina tada jijiyoyin wai kina haɗa girar ƙasa da sama. Yanzu ga kin fi kowa jin daɗin auren. Daɗin da an yi ka ɓoyen masoyi ne ko. Kin ga na tafi sai mun yi waya.
To shi ne sai kai waya, na gode.
To shi kenan.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Waigo ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba. In na tashi bacci muryanki shine karin kumallo na. Ba na aikin komai ganin ki shine abinci na. Ko a aljanna ke za ki zama zaɓina. Mata hurul ini su za su zo a bayana. Ke kwa sarauniya ce, ke za ki zo a damana. Ke kwa sarauniya ce, ke za ki zo a damana.
Na kasa